Ya Allah ka samu gama lafiya. Tunatarwa ne nake yi wa 'yan uwana. Ku saurara ku ji, abin yana da girma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau da gashi na dawo da wannan shirin da nake na tunatarwa, yana ɗauke da taken a kula da gida.
Ku saurara ku ji, abin yana
To, alhamdulillah, a kula da gida ma'ana shine, jama'a, kun san yanzu ana fama yawanci da barayin da suke ɗauke-ɗauken waya da ɗan wasu abubuwa a cikin gidajen mutane. Balantana kuma ma yanzu da Allah ya kamu cikin lokacin sanyi, Allah ya fitar da mu lafiya.
Tunatarwa ne.
Mafi yawanci jama'a za su shiga cikin gidansu su sa sakata su rufe su kwanta su yi bacci. Amma da wayewar gari ko da asuba sai ka ji ana cewa an yi sata a gida kaza, an saci wayoyi, an saci waya, an saci abu kaza. Allah ya rufa asiri, Allah ya kare na gaba.
Ku saurara ku ji, abin
Jama'a, gaskiya yana da kyau a lokacin da muka tashi daga shagunanmu ko daga wajen wasu uzurrukanmu muka zo gida, yayin da za mu shiga gida mu kwanta mu yi bacci. Idan namiji ne yake rufe ƙofar gidan, ko mace ce take rufe ƙofar gidan, ko ɗan saurayin ne yake rufe ƙofar gidan wanda shi ake bari a ƙarshe in ya zo zai shiga gida danna sakata kafin ya je ya kwanta. To mu sani gaskiya wani lokacin za ka iya rufe ƙofar gidanka da ɓarawonka a ciki. To yana da kyau daga lokacin da muka zo za mu shiga gida mu rufe ƙofa. Akwai wajaje da yawa a cikin gidanmu, irin kamar su bayan gida, kamar su kicin, kamar su ɗan bayan ƙofa na cikin zaure, ko kuma ɗan wani lungu da muka sani a cikin gidanmu wanda wani abu zai iya shiga wajen ya ɓuya. To ya kamata mu haska da tocila, mu duba bayan gida, mu duba lungu-lungun da ke cikin gidanmu, sako-sako da ko'ina dai waɗanda muka san wani abu zai iya shiga ya ɓuya. Kafin nan in muka duba muka ji shiru ba komai ba kowa, sai mu sa sakata, mu yi addu'a, mu sa sakata, mu je mu kwanta. Insha Allah za a wayi gari lafiya ba tare da wani ɓarawo ya shigo ya yi ɗauke-ɗauke ba. Amma mafi akasari yayin da baka ka shigo gida zaka sa sakata, baka dudduba ko ina ba, bayan gida ne, kicin ne, lungu-lungu da saƙo na cikin gida, idan baka je ka dudduba ba, ƙarshe lokacin da kake waje kafin ka shigo gida ka sa sakata, ka san an ce mai son abin ka ya fi ka dabara. Shi wannan ɓarawon ka zo ka rufe ƙofar gida da shi a ciki, don zai iya zuwa ya je ya laɓe a bayan gida ko ya laɓe a wani lungu sako daga cikin gidanka ko a bayan ƙofar gidan. Kai kuma kana zuwa da zaran ka danna sakata ya faka yawa kun rufe ƙofar gidan nan, sai kun je kun kwanta kun yi bacci cikin lumana. Shi kuma a lokacin ne zai fito ya yi muku aika-aika, ko ya sace wayoyinku, ko ya sace wayoyinmu, ko kuma ya sace dukkan wani abubuwa mai amfani a cikin gidanmu da zai kawo masa kuɗi. Daga nan kuma sai ya buɗe sakatan sai ya fita ya kama gabansa. Shine to mafi yawanci da asuba sai kaga an tashi za a je sallah, ko kuma wayewar gari an tashi za a buɗe sakata sai a ga ƙofar gida waram a buɗe. Sai bayan an je checking na wayoyi da sauransu sai a ga babu wayoyi ko kuma babu wasu abubuwa masu amfani. Ma'ana shi wannan ɓarawon ya zo ya saci wannan abin ya fita da shi. Kai, Allah ya rufa mana asiri. Su ma ɓarayin Allah ya shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ya mana katangan ƙarfe tsakaninmu da su. Allah ya shirye mu baki ɗaya, Allah ya kare, Allah kuma ya kare na gaba da na baya da aka ɗaɗɗauka, Allah ya kare na gaba. Wannan lokaci ne na sanyi da Allah ya kawo mu jama'a, sai mu dinga kula, mu dinga kiyayewa da sakatan gidanmu da za mu dinga saka a yayin da za mu rufe ƙofa. Allah ya sa mu dace. Tunatarwa, a kula da gida. Allah ya sa mu dace. Sai kuma wani lokaci insha Allah.
Tunatarwa ne nake yi wa 'yan uwana. Ku saurara ku ji, abin yana da girma.